Wasu daga cikin hare-haren da Iran ta kai a jiya Asabar. Iran ta samu nasarar kai hare-hare akan wasu wurare masu yawa a Gabas ta Tsakiya. Na farko, ginin kamfanin Oracle da ke ƙasar Daular Larabawa. Sai kuma wurin sarrafa makaman ATACMS waɗanda Amurka ke amfani da su. An kai hari a inda makaman kakkaɓo makamai Patriot na Amurka a arewacin ƙasar Bahrain. Na'urorin HIMARS da suke a tsibirin Bubiyat a Kuwait an samu nasarar lalata su. Iran ta kai hari a wurin taruwar manyan kwamandojin sojin Amurka da ke ƙasar Daular Larabawa. Sannan an kai wasu hare-haren a garuruwan Bnei Brak, Petah Tikva, Tel Aviv, Ramat Gan da Kiryat Shmona duk da suke a ƙasar Isra'ila. An farmaki wani jirgin ruwa mai alaƙa da Isra'ila MCS Ishika a tashar Khalifa bin Salman da ke ƙasar Bahrain. Waɗannan su ne wasu daga cikin nasarorin da Iran ta samu wajen kai hari a jiya.